ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau saboda uzuri za mu ɗan saurari tambayoyi da suka zo mana a cikin wannan wata mai alfarma. Malam Jamilu, bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A wannan ɗan uwa ya ce yana da tambaya kamar haka. Ya ce ya kamata ya cika rawatib a lokacin azumi tun da liman yake bi, kuma idan an gama isha'i za a fara tarawihi tare da liman, kuma hadisi ya inganta cewa ku sanya witiri ya zama shine ƙarshen sallar ku ta dare.
Ya kamata ga limamai su dinga ba da dama ya an gama sallar isha'i masu yin nafila raka'a biyu ta ratiba su samu damar yi. Kuma ina ganin akwai haka da yawa limamai suna ba da wannan dama ƙwarai. Da haka idan akwai limaman da suke sadar da sallar tarawihi da sallar isha'i ana gama nan take a tashi, ya kamata su dinga jira domin masu yin rawatib su samu damar yin raka'a biyu ta bayan sallar isha'i. Ya kamata hakan ya kasance. Kuma alhamdulillah na lura masallatai da dama suna ba da wannan damar. In an gama sallar isha'i a ɗan jinkirta ta yadda mutum zai iya samun ya yi ratibar isha'i kafin a ci gaba da sallar tarawihi. Kuma kuna gani ko limaman Makka za ga limami zai ba da sallar tarawihi, amma in an gama sallar isha'i sai ya yi wannan ratibar raka'a biyu. Ko mutane da dama suna samun damar yin wannan ratiba ɗin. Yana da kyau a dinga ba da wannan dama domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi ma Allah sallar nafila raka'a 12 tsakanin yini da dare, to Allah zai gina mai gida cikin aljanna. Hadithin Ummu Salama. A ruwayar Ibn Umar sai ya fayyace ya ce biyu kafin sallar asuba su ne raka'atul fajr, biyu ko huɗu kafin sallar azhar, biyu bayan sallar azhar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha'i. Wa'annan su ne arrawatib wa'anda duk wanda ya tsare yin su tsakankanin wa'annan salloli da bayansu da kafinsu, to Allah zai mashi ko zai gina mashi gida a cikin aljanna. Haka hadithin Ummu Salama ya zo, hadisi Abdullahi Ibn Umar ya fayyace. Za ka iya cewa ban ji la'asar ba. Eh, ita la'asar ba ta da ratiba, amma tana da nafila da ake yi kafinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tsare raka'a huɗu kafin sallar la'asar, to Allah zai haramta shi daga wuta. To su wa'annan huɗu na la'asar ba su cikin jerin wa'ancan 12 wa'anda ake kira rawatib. To kaga isha tana da su. Da haka bayan an gama sallar farilla, to ya kamata a ba mutane dama mutum ya tashi ya yi nafila raka'a biyu ta ratiba bayan ya gama azkarun ɗin shi na sallah. Da fata Allah sa mu dace mu kiyaye wayannan salloli domin samun wannan falala.
Allah gina mana gidaje cikin aljanna.
Kuma wannan ɗan uwa ya zano wasu laifuka ne, yana son ya ji ni hukuncin mutumin da ya yi su, wanda ya yi ma Ubangiji ƙarya, wanda ya ridda, wanda ya canza aya ko ya ƙaryata ayoyin Allah, da wanda ya shirka da Allah.
Duk waɗannan laifuka ne manya. Shirka da Allah cikin waɗannan laifuka ita ce take fitar da mutum musulunci. Sauran kuma kaba'irori ne. Duk da yi ma Allah ƙarya, ina zuwa. Yi ma Allah ƙarya yana ɗaya daga cikin abubuwa manya masu laifi. Inna ma harrama rabbukum الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Wani lokaci yake kaiwa ga shirka. Ridda ko lamarin ta aya fili yake cewa wanda ya ridda ya fita musulunci. Ta haka wanda ya ridda shi kam sai ya dawo ya jaddada musuluncin shi da barin abin da ya na ridda, ko da bai sake maimaita kalmar shahada ba. In ya bar abin da ya yi na ridda ya tuba, ya dama ta kalmar shahada shi ma abokinta ne. Wannan tabbas manyan laifuka ne. Ai shi yasa malamai suka yi rubutu akan alkaba'ir. Imamu Zahabi rahimahullah, littafin shi na cikin fitattun littattafai mashahurai akan kaba'irori. Haka Azzawajir da littattafai daban-daban da aka wallafa akan kaba'irori. Wanda babbar kaba'ira shine shirka da Allah, wanda yin ridda ya shiga ciki. To duk waɗannan abubuwa ɗin tuba tana magance su. Domin Allah ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kuma Allah ya ce qul li ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Da haka idan mutum yayi manyan laifuka ko guda daga cikinsu ya tuba, Allah kuma ya san gaskiyar shi ta tuba, zai karɓi tubar shi. Da haka ya ce ka ce ya Rasulallah, ya ku bayina, ka ku yanke ƙauna daga rahamar Allah, domin Allah yana gafarta, ko kuma ya ku bayina da kuka yi laifi, ka ku yanke ƙauna daga rahamar Allah, Allah yana gafarta zunubi duka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wani mutum cikin Bani Isra'il wanda ya kashe mutum 99, ƙarshe ma ya kammala da na 100. Amma da ke da gaske yake yana so ya tuba, da ya tuba kuma Allah ya karɓi tubar shi. Da haka kada mutum ya yanke ƙauna don yawan kaba'irori ko don girman su. Ya ji tsoron Allah, ya tuba, tuba ta gaskiya. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allah ya kira zuwa ga yin tuba. Ka ji ma kafirai Yahudawa sai da Allah ya ce musu afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, ba za su tuba zuwa ga Allah ba su nemi gafarar shi. Allah yana farin ciki ƙwarai da tubar bawa. Allah ka karɓi tubanmu, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana.
Wannan ce limamin da yake bi baya aza hannun hagu akan na dama, sannan kuma baya yin zaman hutu, shi kuma yana yi saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin zaman hutun. To shi idan yayi yana da laifi? Sannan yana neman ƙarin bayani game da yin sallama guda a sallah.
Idan liman ya saba ma sunna, ya sani ko bai sani ba, mamu ba zai biye mashi ba, shi zai bi sunna ko da ya saba ma liman. Wannan shine ra'ayi ko maganar farko cikin maganganun malamai. Wasu malamai kuma suna ganin in dai shi malami ne limamin, yana da ilimi kuma yana aiki da ilimi, ya bar wani abu cikin sunnoni akan ilimi, to nan wurin ba za a saba mashi ba, za a bi shi.
Akwai malaman da suke da wannan ra'ayi jiya da yau. Akwai kuma malaman da suke da ra'ayin farko cewa sabawar liman ga wasu sunnoni na sallah, wanda ya sani ne ko wanda bai sani ba, ko wanda yake muƙallidi ne, to duk ba za a biye mashi ba, za a bi sunna. Wasu kuma malamai suna ganin in dai mai ilimi ne, to abin da ya za a bi shi in dai akan ilimi yake yi. Kamar yadda aka ce wata rana Bin Baz, al-Sheikh al-Allama al-Imam Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, ya taɓa ba da sallah. Cikin mamu akwai al-Sheikh al-Allama al-Muhaddith Muhammad Nasiruddin Albani. Suna da kuma saɓani cewa in an ɗago daga ruku'u za a mai da hannu ne kan ƙirji ko za a sake shi. Shi Bin Baz yana ganin za a koma mahalin farko kafin ruku'u, tunda kafin ruku'u hannun dama yana bisa ga nagu a cikin sallah kafin ruku'u. Bayan ruku'u ma hannu ya sake komawa inda yake. Albani kuma yana ganin abin da a sunna, abin da a daidai, a saki hannu. To da yake matsalar babu wani nasi ƙarara a kanta, sai dai ijtihadi. Ga abin da Bin Baz yake gani, ya dago daga ruku'u a sake mai da hannu. Albani kuma yana ganin a saukar da hannu. Da yau sai ga shi Bin Baz na limanci, Al'albani yana bi. Sai wani ya ce, wallahi sai hankali da ya koma wajen Albani, ina so in ga yau ya za a yi maka sallah. Ina sallah ina ɗan waiwaye in kallo ya dago daga ruku'u. Yace sai na ga Albani ya saki hannu, tunda ya mai da hannu, sorry, tunda a Sheikh Bin Baz ya mai da hannu, kuma ga hadisi yana cewa an sanya liman dan ayi koyi da shi, kar ku saba mashi. To akwai irin waɗannan matsaloli na ijtihadi. In dai mutum malami ne kuma yana yi akan ilimi ba kan takalidi ba, to shi wannan zai iya yiwuwa a bi shi saboda ijtihadin shi. Amma wanda ba haka ba, ba za a biye mashi ba. Amma gaskiya ni na fi natsuwa da idan liman ya saba ma sunna, mamu ba zai biye mashi ba, zai bi sunna, domin wannan zai rayar da sunnoni, zai kuma yi kira zuwa ga daidai. In an ce za a biye ma limamai, tunda akwai waɗanda galibi takalidi suke yi, wasu 'yan mazhaba ne, ba ruwan shi da nassi, zai iya ma saba ma nassi akan mazhaba. Sannan irin wannan zamani namu da ƙarancin ilimi ya yawaita, ta'assubanci ya yawaita, sunnoni suna kucewa, suna mutuwa idan aka kiraya su. Daga ni na fi jin cewa mamu kada ya saba ma ayyukan sunna a cikin sallah, ko da limamin shi ya ba su. Wal ilmu inda Allah.
Wannan ce ya gafarta malam, suna son kai musu cikakken bayani dangane da wata muhawara da suke yi game da barcin safe ko barci bayan sallar la'asar. Wasu na cewar ba wani barci da ke da muni gaba ɗaya a cikin yini, amma sai sun ce akwai matsala ga yin barcin safe ko bayan sallar la'asar. Suna neman ƙarin bayani.
Ta dai fuskar nassi, babu wani nassi ingantacce da ya hana mutum ya yi bacci bayan sallar asuba ko bayan sallar la'asar. Duk hadisan da suka zo da maganar hani ko tsoratarwa akan bacci bayan sallar asuba ko bayan sallar la'asar, babu wani nassi da ya inganta. Shi yasa wani tabi'i yake cewa ba zan bar yin abin da ke amfani na ba akan irin waɗannan hadisai da kuke faɗa, saboda ya sa hadisan ba su inganta, kamar cewa kwanan sahe yana kawo talauci, kwanan bayan la'asar duk wanda ya yi shi ya rasa hankali, Kada zargi kowa sai kanshi da ire-iren waɗannan duk ba wanda ya inganta. Sai da ɓangaren kwaɗaitarwa, a ɓangaren kwaɗaitarwa a aikace, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu a aikace da kwaɗaitarwa a magance cewa bayan sallah asuba an so mutum ya zauna ko cikin masallaci ko cikin gidan shi ya ci gaba da ambatan Allah har rana ta fito, ya tashi ya nafila. To sannan in bacci zai yi, ya yi bacci. Dan lokaci ne mai kadari, mai albarka, lokacin asuba. In alfijir ya keto, wani lokaci ma kafin keto alfijiri, wannan lokacin, wannan tsakani lokaci ne mai tsada, mai kadari, mai albarka. Har iskan da ke kaɗa a wannan lokacin yana da bambanci da sauran lokuta. Shi yasa ake cewa fresh air ko menene? Gaskiya ne, fresh air. Iskan yana da bambanci da kowane iska mai kaɗawa wanda ake shaƙa. Kuma shaƙar shi yana da amfani wajen kiwon lafiya. Sannan aikin magabata ba su suna ganin gafala ce, shagala ce yin bacci bayan sallah asuba. Shi yasa da yawa daga cikin salaf, tun daga sahabbai har waɗanda suka biyo bayansu, suna guje ma bacci bayan asuba don albarkar lokacin da kadarin shi. Suna ɗaukar sai gafalalle, sai shagalalle wanda ya shagala shi ke bacci bayan sallah asuba. Shi yasa wata rana wasu tabi'ai sun je wajen Abdullahi bin Mas'ud, suna son ganin shi bayan sallah asuba. Shi kuma ya sallah asuba ya koma gida. Shi da ya koma gida ba bacci yayi ba, ya zauna ne yana ambaton Allah da shi da iyalan gidan shi duka, kowa yana azkar a lokaci. Sai ga baki sun zo suna sallama. Sai ce masu, a ce masu bismillah su shigo. Aka je aka ce masu ya ce bismillah ku shigo. Sai suka ki shigowa, sai suka jira. Sai bayan wani ɗan lokaci sai suka shiga. Sai ce, "A'a, ba tun ɗazu na ce ku shigo ba?" Suka ce, "Eh, lallai ka aika cewa mu shigo tun ɗazu. Amma abin da ya hana mu shigowa, mun tsoraci ko wasu cikin iyalinka suna kwance suna bacci. To ba mu so mu shigo wani na kwance na bacci. Shi yasa muka yi jinkiri har a ce kowa gidan ya tashi." Sai ce, "Allah sarki, kuna tsammanin gafala gidan ɗan Ummi Maktum ko ɗan Ibnu Abd? Kuna tsammanin a samu gafala da shagala a gidana irina? Ai, ba zai yi ba." To ko suka shigo bai yi magana da su ba irin wannan magana, sai bayan rana ta fito sai suka lura da lokaci ya ja, sai ya ce mata kuyanga ta yi, "Je ki dubo rana ta bullo." Ta duba, ta duba, ta dawo ta ce ba ta bullo ba. Wajen so uku, "Je ki duba, ta bullo." Sai rana ta bullo, ta ɗago, haskenta ya bayyana, sai ya tashi ya yi nafila raka'a biyu. Don mutanen gida kowa ya yi nafila raka'a biyu. To sai ya dawo kan baki ya ce musu, "Ba tun ɗazun ce ku shigo ba?" Suka ce, "Eh, abin da ya hana mu shigowa, mun yi tsammanin ko wasu cikin iyali suna kwance suna bacci." Ya ce, "Haba kuko, kuna tsammanin gafala gidan Abdullahi bin Mas'ud?" To haka da yawa daga cikin salaf suna ɗaukar gafala ce. Kuma cikin aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya kwanta bayan sallah asuba. Yakan tsaya ya ambaci Allah. Rana ta fito, ta ɗago, sannan ya tashi nafila. Haka sahabbai suke yi. Kuma Annabi ya ce duk wanda yake yin haka, duk wanda ya sallar jam'i a cikin ya sallar asuba cikin jam'i, ya zauna inda yake yana ta ambaton Allah har rana ta fito ta ɗago, sai ya tashi ya sallah raka'a biyu, to Allah zai ba shi ladar hajji da umra cikakku, cikakku, cikakku. Hadisi ingantacce.
To ɓangaren kwaɗaitarwa kan akwai wannan. Haka bayan sallar la'asar lokaci ne mai kadari. Ya kamata mutum ya tsaya zama yana ambata Allah. An ka duba Qur'ani, za ga Allah na umarninmu da ambatan shi safe da yamma, lokacin hitowar rana da lokacin faɗuwarta. Lokuta ne masu kadari, masu albarka. Da ya kamata a kula da su, kar a shagala sai idan bacci ya zama dole, kamar irin baccin ranko, baya da za ka yi sai ka ranka bacci. To nan kam babu laifi, ba za ka bar abin da zai amfane ka ba. Amma in dai ba kana rankon kwana ba ne, to ka tsaya bayan la'asar ka gabar da ambata Allah koyaushe, bayan sallar asuba ma musamman, musamman sallar asuba. Domin Abdullahi bin Mas'ud abin da yake cewa game da ambatan Allah bayan sallar asuba har rana ta fito, sannan a tashi a yi nafila, yana cewa wannan wata riba ce wadda za ta sa ba ka hasarar yinin ka wannan, in dai ka yi sallah asuba cikin jam'i, ka kuma zauna inda ka yi sallah asuba a cikin masallaci kana ambatan Allah har rana ta fito, ko ka koma gida ba kwanta ba, ka ta ambatan Allah har rana ta fito, ka yi nafila raka'a biyu, to wannan yini gaba ɗai ba kai hasara ta yi ba. Shi yasa da Abdullahi bin Mas'ud ya ƙare nafila ta yi bayan hitowar rana, sai ya ce alhamdulillahi alladhi aqalana yawmana hada. To duk mutumin da ya samu zama bayan sallah asuba yana ambata Allah kuma ya sallah cikin jami'i, ya yi nafila raka'a biyu, to ya samu iƙalar wannan yini nashi, bai hasara yinin ba. Duk abin da yake so cikin yinin Allah ya bashi, da ka bai da hasara wannan yinin. Dan ya ga dama ya koma share bacci har azhar ta yi, ya riga ya samu ribar wannan yini. In dai ya yi sallah asuba cikin jam'i, ya zauna yana ambatan Allah har rana ta ɗago ta fito, ta fito ta ɗago. Don ba fitowar rana ake kula da shi ba fa, ku kula. Mutane mu suna kuskure, sai su dubi takardar lokutan sallah da ake cewa fitowar rana, sai ce tana hitowa ƙarfe kaza. To da ya duba ya ƙarhen yayi, sai tashi ya nafila. Wannan kuskure ne. Ba a nafila lokacin hudowar rana. Su kuma suna haɗin hudowar ta yana kasancewa ne ƙarfe kaza. To hudowar daban, lokacin hudowar ta ko ba a nafila sai ta ɗago. Daka idan an ce maka tana ɓullowa, tana hitowa ƙarfe kaza, to ƙara minti 15 sama. Bayan minti 15 sai kai wannan nafila. Allah sa mun gane.
Wannan ɗan uwa ya ce shin ya halatta yin askin gayu? Idan ya halatta, yi nasiha ga jami'an tsaro na CTU da suke yi wa matasa askin banza kuma sai su tilasta sai sun biya kuɗin aski. Sannan ma ya ce akwai wani abun mamaki, wasu kuma jami'an tsaron kamar yadda ya ce suna barin wasu mutane masu askin irin wannan wurin sun yi wa gashin kansu rijista, suna da ID card na rijistar su.
In dai kace askin gayu, in dai na fahimta, askin banza kenan ko? In dai an ce askin gayu, kaga ai askin banza kenan, wanda za a gurgure wani yanki na gashi a bar wani yanki, ana ado, ana yin gayu, ana ganin ana burgewa. To manzo Allah ya hana irin wannan aski, shi ake ce ma qaza, naha anil qaza. Annabi ya hana a ebe wani ɓangare na gashi a bar wani ɓangare. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce domin yin haka nan zalunta kai ne, shi karan kai ne kai an zalunce shi. Ya ce wannan yana daidai da hanin da manzon Allah ya yi na zama tsakanin rana da inuwa. Annabi ya hana mutum ya zauna tsakanin inuwa da rana, sashen jikin shi na cikin rana, sashe yana cikin inuwa. Annabi ya hana haka. Malamai suka ce hikimar da ke cikin haka, yi ma jiki adalci. Ana so kamar har jikinka shi ma ka mai adalci.
In ya zama sashen jikinka yana cikin rana, sashe yana cikin inuwa, wanda aka zalunta ciki? Cikin rana. To haka shi ma kai ana zalunta shi. In aka yanke ko aka gurgure ko aka cire wani sashe na gashi aka ba wani, to inda aka cire an zalunce shi. Don rana za ta bugi wurin, iska zai bugi wurin. To suka ce wannan shine yasa Annabi ya hana zama tsakanin rana da inuwa, sai dai ka shiga inuwa gaba ɗaya. In shiga cikin rana kuma ya kama haka gaba ɗaya, sai ka shiga ciki gaba ɗaya. To haka gashi ba a cire wani a bar wani bisa kai, don yin haka zalunci ne, kuma Annabi ya hana haka. A wani hadisin ma Annabi ya ga jariri an yi mashi irin askin da hillani suke yi ma ɗiyansu jarirai, a yi tukkuwa a batta ko tsakiyar kai sai a bar wani gashi nan kuma gefe an aski. To Annabi ya ga wani yaro an yi mashi irin haka, sai ce a je a cire gashin duka. Ya ce daga yau ko dai ku bar gashin duka ko ku aske shi duka. Daga in za ka yi gayu da gashi, to ka yi gayu da gashi ba tare da ka cire wani ɓangare daga cikin shi ba. Ka tara suma ka kai haka ba laifi, ka wanke, ka shafa mai, ka shaci. Wannan bai da laifi. In dai ba ka ƙara ma gashi baki ba ne, ka sa dayis ba a sawa. Amma shafa mai wanda bai canza gashi. Hadisai sun zo da yawa, Annabi na umarni da a yi ado da gashi, a gyara gashi. Ya ce akrimu sha'a, ku girmama gashi. A wata ruwaya man kana lahu sha'arun falyukrimhu, wanda ke da gashi ya kyautata ma gashi, ya gyara gashi. Hasali ma abin da a tushe shine tara gashi ba aski ba. Yadda muke ɗin nan duk sati mu yi aski ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Barin gashi shine tushe, aski lalura take biyo da shi. Lalura, buƙatuwa ko ibada. Kamar askin da ake ma jariri ranar 7 in namiji ne, kaga aski ne na ibada. Kamar askin da ake dan an yi tahalluli wajen aikin umra ko hajji, ibada ne. Kamar gashin da za a ce makafiri da ya musulunta a ce je ka yi aski, wannan ma ya tabbata. Askin shiga musulunci ya tabbata. Amma askin shiga ɗariƙa bid'a ne. Dan akwai askin da wasu 'yan ɗariƙa ba shiga ɗariƙar su sai an yi aski. To Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce wannan bid'a ne. Amma yin askin shiga musulunci wannan sunna ce. Wani ya musulunta, Annabi ya ce je ka zubar da gashin nan, je ka cire gashin nan na kafirci. Ya je aski. Sun akwai buƙata, lalura, amma ya zama al'ada duk sati ka yi aski, duk sati ka yi aski, to wannan bid'a ne. Ko ya zama al'ada ka kullum kanka kwal kwal kwal, ka yi kwalkwabo kullum, gashi bai kwana 2 kanka, bai kwana 3 kanka, to wannan bid'a ne. Bid'a yan khawarij ce. Annabi ya ce khawarijawa alamar su yin aski kwal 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 kwalkwabo, alamar yan bid'a ce wanda aka yi tun zamanin Annabi, Annabi ya gansu sai gaya mana yana cikin alamominsu yin aski kwalkwabo. Dan ko yaranmu da muke tilasta sai sun yi aski, kan mu tilasta musu yin kwalkwabo. Mu a bari gashi ya fi yawa akan yin aski, ba yin aski ya fi yawa ba. Wani lokaci neman kyau yake neman yake sa mafi yawa muke kwalkwabo. Sai ga mutum ya ɗan yi kwalkwabo zai ɗan yi haske. In ya ɗan tara gashin sai ga fuska ta ɗan yi baki. Ƙwarai, amma kiyaye sunna shi ya fi. Da haka wannan abu da jami'an tsaro suke yayi daidai. Yayi daidai. Duk wanda suka ga yayi aski na gayu kamar da kace, to ya kamata a aske gashin. Daɗa mai Ce mai certificate ce ko mara rijista ce, mai certificate ko mara certificate. Ƙwarai. Tunda galibi galibi galibi, ku yi haƙuri, mutanen banza suke wannan aski. Galibi mutanen kirki, managarta, salihai, ba ga suna ba ganin suna wannan aski. To alama ce ta tuhuma. Jami'in tsaro da ya ga mutum da wannan aski, to ya san ba na ƙwarai ba ne, ko yana so ya kai kai ne hanyar waɗanda ba na ƙwarai ba, to sai a maza a tare mashi wannan hanyar, sai a mashi aski. Kuma ya ce sai ya biya, ya yi daidai, ya biya kuɗin yin aski, amma da ƙari, domin nau'i ne na ta'adili ƙwarai da gaske a shari'a, kuma shari'a ta yarda da ta'adili ƙwarai.
Wanda ce Allah ya ƙara wa malam lafiya. Menene hukuncin bayyana karatun Alƙur'ani ga mace a cikin taron jama'a?
Bai kamata ba. Da muryar mace duk da ba al'aura ba ce, amma tana ɗaukar hankali. Da za ga muryoyin mata suna da wani nau'i na zaƙi, suna da wani nau'i na ranna. Ƙwarai, hankali na saurin karkata zuwa ga sautin mata. Da haka Allah ya ce wala yakhda'na bil qawli fa yatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Da haka siranta murya, daɗaɗa murya ga mace ko da da karatun Qur'ani ne baya halatta. Kuma shi Qur'ani yana buƙatar daɗaɗa murya a cikin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce inna sauta alhasan yazidu alqur'ana hasana. Sauti mai kyau yana ƙara ma Qur'ani daɗi. To galibi sautin mata za ga yana da kyau, yana da daɗi. Idan tana cikin jama'a bai kamata ta karanta Qur'ani da murya madaukakiya ba, domin guje wa fitinar da mutane. Haka wajen musabaka ma kamata ya zama mata ne zalla, kuma kada a dinga sa shi a rediyo, a bashi babu tallata a rediyo ko talabijin. Sautin maza shi za a dinga sa a rediyo da talabijin don guje ma fitinuwa da sautin mata. Ai za a ga wasu 'yan musabaka bin su aka ta yi gari wa gari a zuwa na nemo su a aure su, kuma galibi sautin ne ya tasirantar ƙwarai. Wani lokaci kuma shawar a wurin haddace Qur'ani za ga ai sai da aka ji sautin ta sannan. To da haka ya kamata malamai da dama sun ba da wannan fatawa cewa a guje ma daga murya ga mace wajen karanta Qur'ani don gudun fitinuwa da sautinta. Malam Jamilu ya ce rubutattu sun kare, ya ba ku dama. Mu ci gaba.
Na baki.
Na'am.
Menene bambanci tsakanin imani da musulunci?
Ya ce menene bambancin imani da musulunci? Magana ingantatta akan bambanci tsakanin musulunci da imani shine in suka haɗu wuri guda, to nan suke da bambanci, kowa sai ya ɗauki sunan shi a ware. In sun zo cikin aya guda ko cikin hadisi guda, to nan ne ma'anonin su ke bambanta. Sai zama musulunci yana nufin ayyukan zahiri, imani kuma yana nufin ƙudurin baɗini. Amma suka rabu, to kowa na karɓar sunan kowa. Musulunci zai karɓi sunan imani, imani zai karɓi sunan musulunci. Shi yasa za a gani wani lokaci an tambaya annabi menene musulunci, sai ya faɗi, ya ce an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Wani lokaci kuma ya ce an tashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah wa tuqima as-salata wa tu'ti az-zakata wa tasuma Ramadan wa tahujja al-bait. To in suka rabu sai kowa ya karɓi sunan kowa. Haka suka ce idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. In suka haɗu sai kowa ya karɓi sunan shi daban-daban. In suka rabu, in suka rabu sai kowa ya karɓi sunan kowa. Yawwa. To wannan shine bayanin ingantacce wanda Imam Bukhari ya tafi akan shi. Ƙwarai. Za ka zaga cikin Kitabul Iman yana cewa Sallah tana cikin imani. Kaga sallah tana cikin rukunin musulunci. Ba da zakka ita yana cikin imani. To shi Imam Bukhari ya tafi kan wannan ka'ida cewa musulunci da imani idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Musulunci da imani in sun haɗu to sai sunayen su bambanta, in suka rabu sai sunayen sai su karɓi sunan kowannen su karɓi sunan wani. Mun gane wannan? Amma su malamai suna ganin a'a, musulunci daban, imani daban. Kwarai, ba inda suke haɗuwa. Amma gaskiyar magana, zancen farko shine daidai. In suna haɗe cikin nasi ɗaya, to kowa yana karɓar sunan shi daban-daban. In kuma suka rabu, to kowa yana karɓar sunan kowa. Wannan ra'ayi shi ne mafi inganci in ana magana bambanci tsakanin musulunci da imani. Na'am, gairu.
Ana ga malam, dangane da hadisin da ka ambata yanzu na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yi sallah ya zanna nan inda yake yana ambaton Allah zai samu.
Kake mana maimai kawai tambayar ka.
To ko da ka canza waje ko in ka dawo gida ka zanna, to za ka samu wannan falala.
Ga dukkan alama, ni dai fito da ji ga malamai, samun wannan ladar sai ga wanda ya zauna kuma bai canza mazauni ba. Ƙwarai. Haka Sheikh Salih Al-Luhaidan rahimahullah ya ba da fatawa. Ita irin wannan ladar mai wannan gwaɗi, ita ba a samu da sai an wahala. Shi da shi yana ganin mutum in yayi sallar jam'i ta asuba, yayi asuba, yayi sallar jam'i cikin, yayi asuba cikin jam'i, to lalle ya zauna inda yake, ba zai canza wurin ba. Ya ci gaba da ambatan Allah har rana ta fito ta ɗago, sannan ya tashi na fila. To wannan shi zai samu ladar. Amma wanda ya ɗaga ya canza wuri, wanda ya koma gida, sai ya samu ladar jam'i, ladar kawai nafila. Amma ladar hajji da umra cikakku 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 sai wanda ya zauna wurin shi. Allahu a'lam.
Mata fa?
Amma mata suna da bambanci, ai jam'i bai wajaba kansu ba. Su inda suka yi jam'in nan za su zauna. Kwarai. Ai wasu malaman suna ganin kana ka tafi ka tashi ka ɗaga ka je gida ma ka yi nafila. Kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud yake yi. Kwarai, amma na faɗi fatawar Sheikh Salih Al-Luhaidan, Allah ya ji shi gafarta mishi. Shi na ganin lallai dole ne mutum ya zauna inda ya sallar jam'i sannan ya samu wannan ladan. Na'am, ghairu.
Assalamu alaikum malam. Malam, tambaya nake so in yi akan crypto wanda aka yi yanzu mining. Wanda aka yi duk bayan lokaci mutum ya taɓa, wani duk bayan awa 4, wani duk bayan awa 24. In ta fashe sai samu kuɗi. An ta yin waɗanda tambayoyin, akwai malaman da na ji sun ba da amsa, amma mafi yawanci sai dai su kawo fatawa dai cewa.
Wallahi ban sani ba ni ma. Yadda ka ji suna ta magana kai ni ma na ji. Amma ban da ilimin sanin wannan matsala. Wallahu a'lam. Na'am.
Karamakallahu, menene hukuncin ba da labarin daɗin azumi ko wahala ta ga mai azumi?
Babu laifi. Tunda an gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wasu can sun wahala wajen azumi, fa ana masu hita, ana masu lema. Da an faɗi ma ana haɗin wahalar da wani ya sha ta azumi, babu laifi. Ta ana so a san hukunci. Kaga kamar wancan suka yi tafiya suka yi, kuma tafiya an ce wanda ya yi ta yana damar sha azumi, musamman idan mai wahala ce. To su sun yi wahala cikin tafiya amma sun ki aje azumi, sun wahala, an zo an gaya manzo Allah. Indai kana maganar labari, a gaya ma mutum labarin wahala azumi, a gaya ma wani, wannan babu laifi dan a san hukunci. Sai kana da wata manufa game da ba da labarin, ko mai ba da labarin na da wata manufa. Amma dan a faɗi wahalar azumi don mutum ya tanadi ya yi shiri, ko don a faɗi hukuncin da ya kamata a yi lokacin da ake cikin wahalar, wannan bai da laifi, sai dai wani abu daban kuma. Na'am.
Akramakallahu, shin ko filaye da gidaje suna da zakka ga masu tara su?
Ya ce filaye da gidaje suna da zakka, su karan kansu ba su da zakka, amma an sai da su kuɗin su suke da zakka. Duk da akwai magana tsakanin malamai akan zakatul aqar ko iqar, zakar filaye Gonaki da gidaje da shaguna. To sai in dai na sayarwa ne, in an tanade su don sayarwa, to su ba su ke da zakka ba, ko kuma kima ake masu, za masu kima in an tanade su don sayarwa. Da aka filin sayarwa, gidajen sayarwa, fulotai na sayarwa, gonakai na sayarwa, wanda an tanade su don sayarwa, to suna da zakka ta hanyar kima, za a musu kima, in an sayar kuma kuɗin a yi ta musu da zakka.
Na ga wasu malam.
Na.
Bayani akan zakka ne nake tambaya malam. Shin wai dole ne sai cikin azumi ake fitar da zakka, ko idan ka samu dukiya, ko da idan ta kai lokacin zakka, ko da ba cikin azumi ne zaka fitar, ko kana iya jinkirta sai cikin azumi?
Wannan ya tambaya ba izini. Ya muna shige. To sai yanzu muna tana magana bayan. Ya ce dole ne fitar zakka cikin watan azumi? A'a, ba dole ba ne. Wasu da suke fitar zakka cikin watan azumi, in zakka su ta wuce watan azumi ne, sai su dawo da ita baya. To irin wannan ya halatta. Kana hitar zakka watan sallah, sallah babba a cikin Zulqa'ida. To saboda falalar ciyarwa a cikin watan azumi, sai ka dawo da ita baya cikin watan. To ne yana halatta. Ƙwarai. Amma zakka tana wajaba ne idan aka mallaki nisabi ko nisabi ya shekara. Da lokacin da ya shekara cikin kowane wata ne, ba lalle sai cikin watan azumi ba. Amma in zakkarka tana wajaba bayan wata 2 da yin azumi, to kana ka dawo baya. Malamai sun ba da wannan fatawar, ka dawo baya. Amma ba ka tsallake. Tsallake abba a yi. Ta wajaba wata 2 kafin azumi, sai ka jinkirta sai azumi, to wannan bai halatta. Ya ta zakka ba a jinkirta ta ko da kwana ɗaya. Wanda ya jinkirta kuɗin zakka ko da kwana ɗaya, sai aka sace kuɗin ko ya samu karaya, ta zama bashi a kai ne. Ƙwarai. Da haka da lokaci ya yi wajibi a yi ta lokacin. In an yi sakaci, an yi jinkiri, wani abu ya shiga, to bashi yana kan mutum. Amma ka samu zakka bata wajaba kanka ba sai wata 2 bayan azumi, to ka samu ka jawo ta, ka dawo baya, ka dinga fitar da cikin watan azumi dan neman falala. Ko malamai sun ba da fatawa sun ce haka yana halatta. Na'am, gairu.
Wannan ce akramakallahu, shin yana halatta ga Ahlus sunna ya karɓi limanci a masallacin da cibiyar 'yan ikhwan suka yi ta?
Ansa na baka, ina baka ansa. Ina gudu su mai da kai ɗan ikhwan. Dan mai yaudara ne. Na kaka anshi masallaci ɗan ikhwan. Duk za su maka daɗin baki. Dan makirai ne. Wallahi malam. Ina ce wannan masallaci ne na 'yan ikhwan, to ahli sunna kada ya karɓi limancin wannan masallaci. Ƙwarai. Sai ko idan yana da ƙarfin da zai kau da su daga masallacin. Dangin shi ahli sunna su mamaye. In ya yi shirin wannan to ba komi. Ƙwarai. Amma in dai su ne, to kada ya karɓi limanci a masallacinsu. Ya yi haƙuri ya zama mamun masallacin ahli sunna ya fi masa alkhairi. Ƙwarai. Da yan ikhwan makirai ne. Za su sa ka ƙi sunna, ba ka san kana ƙin sunna ba. Ka ƙi ƴan uwanka ahli sunna, kai ba san kana ƙin su ba. Ƙwarai. Ka jibince su kuma su dasashe ka, su wanke ka, su hana ka sunnar. Kullum su ringa ce maka da Allah kai kana ga manyan abubuwa. Muna fuskantar kafirai, ga Yahudawa nan, ga Kiristoci nan, ga azzaluman shugabanni nan. Ka tsaya kana magana istiraha, istiraha. Wallahi ƙananan abubuwa, ƙananan abubuwa rassa, ku kawo ma kanku saɓani, ku mance da su. Ga maƙiyan Allah can, ga Falastin, abin da ke faruwa a Falastin. Kai ku zo kuna magana istiraha, istiraha, qablu, qablu, sadalu, sadalu. Ku zo ku raba kan musulmi. Ba san ko ita sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam komai ƙarancin ta Ƙarfi ce ga musulmi rayata, ɗaukaka ce ga musulmi rayata, taimako ne ga musulmi. Kullum musulmi wallahi na ƙara haiba, yana daraja akan sunna. Haka babu ƙarami cikin sunna. Sunna ta wuce a ce mata wai matsaloli ne far'iyya. A ce ma sunna wai kamar kwalfar ayaba ce. Yanzu ka ɗauki ayaba ka kwalɗe, me yake buƙata ka ci a cikinta? Ruwan ko tuwon kake buƙata ka ci. Kana gama kwalfa za ka jefar da ita. To su suna ganin sunnoni wai kwalfa ce. Kwalfar lemu ce, kwalfar ayaba ce, kwalfar abarba ce. Ga manyan abubuwa da su ne tuwon, su ne asalin. Mu ga mu haɗa kan musulmi dai na farko. Na biyu mu fuskanci kafirai. Amma dan wannan ya sadalu, wannan ya kablu, dan wannan ya sallama ɗaya, wancan ya sallama biyu, duk ba matsala ba ce, kowa ya yi. Kullu ala sawa. Haka suke cewa. Kullu musib. Wannan ba gaskiya ba ne. Babu ƙaramin, ba ƙaramar sunna. In dai ana maganar a yi aiki ko ana maganar a ɗauka ko ka a ɗauka, ba ce wannan ƙarama ce, wannan babba ce. In dai abu annabi ya yi shi, wallahi ka yi wasa da shi. Wani yake cin abinci gaban manzon Allah ya sa hannun hagu. Annabi ya ce masa ci da hannun dama. Sai ce ban iyawa. Ko wallahi ƙarya yake. Hannun shi na dama lahiya lau yake. Sai annabi ya ce kada Allah sa ka iya. Wallahi hannun na hagu sai ya shanye nan take. Wallahi tallahi hannun ya shanye nan take, Allah ya shanye da hannun. Ƙwarai. Ya kaka ce mana wannan sunna ce ƙarama, wanda kalmar ƙarama zai haifar da karena ta, sai ja maka matsala. Ƙwarai. Abu Huraira ya rawaito hadisi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗalibi mai neman ilimi yana tafiya saman fikafikan mala'iku. Mala'iku za su shimfiɗa masa fikafikai yana tafiya. Sai wani zo yana izgili, yana tafiyar takama. Ce haka haka ko? Yana ma Abu Huraira izgili. Wallahi shi ma nan take ya faɗi sai ya kare. Sai Abu Huraira ya ce inna kafainaka almustahzi'in. Sai Allah ya ce mu mun isan maka daga masu izgili. Haka sunnoni ba a cewa wannan wai kwalfa ce, wannan matsala ce kamar rahin kwano cikin gidan ke da muhimmanci ba kwanon ba. A'a, sunna sunna ce. Ƙwarai da gaske. Za su ta nuna maka irin haka. Na farko sai su sa kare na malamai. Ke irin wancan malamai ba su da wata magana sai aƙida aƙida, sunna sunna, bid'a bid'a, sahihi da'ifi. Su ɓata maku lokaci kawai. An yi saɓani, malamai sun tafi akan kaza, wannan sun tafi akan kaza, kaza shine daidai. Duk su ruɗa ku, aka ƙyale kowa ya abu da yake yi na addini. Mu zo mu haɗu akan tushe, akan abu da duk mun yarda da shi. Ai dukkan mu mun yarda da Allah guda ne. Mun yarda da Qur'ani shine jagora. Mun yarda da manzon Allah shine aka aiko matsayin manzo. To da ka matsalolin da muka yi saɓani akan su kar mu damu da duk mu manta da su. Ita nan sai su goge maka sunna, su goge maka kishin sunna, su goge maka aiki da sunna, su goge maka son Ahlus sunna, su goge maka da'awa zuwa ga sunna. Zaka wallahi nisan ta tafi. Yan ikhwan nake nufi, ku nisance su. Muslim Brothers, mutanen ku nisance su. Ƙwarai. Na.
Wanda ya ce shin sallar Idi tana cikin sallolin farilla ko nafila ce?
Ita ma wannan matsala matsala ce da malamai suke saɓani a kanta. Ƙwarai. Kuma kowannensu ya kalli nassosa ne. To amma duk wanda ya tsaya ya nazari mai kyau zai gano sallar Idi lalle farilla ce. Ƙwarai. Farilla ce, wajiba ce. Duk da za a samu nassosa za su ci karo da wannan. Amma dai muhaqqiquna, malamai masu kwankwanton bincike da bibiyar nassosa sun tafi akan cewa sallar Idi farilla ce. Faɗin dalilansu a wannan lokaci zai iya cin lokacinmu da yawa. Amma dai ɗaukar ta farilla.